Kai, a'a. Wallahi na gode ma Allah. Bukata ta ta biya, Allah ya gwada mai an ƙara ma mai gidana mukami DPO. DPO Abdulrashid. Kuma mutum na mahaziki. Kadiba lokacin da an ka ce an ga 'yan Boko Haramun, da kai ne ya riƙa bindiga ya shiga gaba har an ga gulma. To lalahi ne don an ƙara min mukami daidai yake wallahi. Ya matsala. Wallahi Argungu mun gode ma Allah. Duk wanda ya ce ya ɗauke mana shi, wallahi ko yana ganin ba daidai ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sallama.
Mudi, Mudi.
Ya
Lahiya lau Mudi.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah Mudi. Wai lahiya Mudi, na ga ka zauna sai ihu kake kana.
Ba dole ba. DPO Abdulrashid. DPO na Argungu.
Allahu akbar.
Ai mukami ya ƙara mai.
An ƙara mai mukami.
Wallahi an ƙara mai.
Ka ce ya gyara zama. Miyar gidanmu za ta gyaru.
Wallahi ƙwarai.
Za mu sha jan miya.
Ai wannan bawan Allah. Allah ya riga ya bashi. Don mutane har ce mai suka yi aljani, to ba aljani na ba.
Saboda tsaba aiki.
In ɗan sanda hake kana kure wai ka ƙara duty ka ce gida ka kwanta, ba wannan na bolla. Wallahi ofis zaka don ka tsaya ka yi aiki. Sannan har wata hikima ya kawo ya ce to a ɗauki matasa 'yan sanda cikin gida. Ka ko san wata hikima ta ko?
Tabbas.
Ana kurin babu 'yan sanda, babu 'yan sanda. To wallahi tunani ne na cikin 'yan banga ya ce a ɗebo a sa 'yan sanda.
Yanzu kana nufin cewa matasa ma za su samu abin yi kenan.
A'a. Wallahi ko mutum na wanda ka shawara. Ya tambayi sarki. Bai wurin ciyaman. Ko ina shi shawara haka ne ba. Kuma yana kiran matasa su san ciwon kansu. Yaushe rabon ka da ka ga ɓarawo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mudi.
Ya tullo.
Bismillah.
Ya tullo ya gida.
La ilaha illa Allah ta mai zana. Ya gari na ga ya zauna ai zango.
Ya tullo dole mu yi zaune mu yi jangon. Don abin farin ciki na sa.
Nami kuma.
Abin shi biyo na Argungu.
Wanga namu na Gwazange.
Eh, baka san an ƙara mai mukami ba. Ai shi aka ƙara mukami.
Ah, abin mamaki an ba tsohuwa ya ba ta ce mai yara da yan miyar kuro.
Wallahi ƙwarai.
Digiri ma shiga kabari da yan tsalle.
Ai mu mun gode ma Allah.
Mu an gari fiwa mu zama ne Argungu alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah ya
Ko sharaba ka da ka jaye mana bai ka ɗaukan
Babu wala. Wallahi babu.
Shi ba gani na aza guraye na har da kwana na kan yi.
To ka gani.
To mu an gari fiwa mu alhamdulillah.
Ka gani.
Ka ga dai sarki na so ne.
To.
Ciyaman na so na ɗan Tungulawa.
Ka gani.
Kuma ka duba ka ɗan ɗan sarauta na kuma ɗan ɗan sanda na. Ka manta da mama.
Ai har mutanen gari na so ne. Don matashi na wanda ya san aiki.
Kai, dama duk shugabanci inda aka ce akwai matashi ciki.
To akwai ci gaba.
Wallahi sai ka ga ci gaba.
Wallahi ƙwarai.
To ya tulluwa, baki san wani abu ya tulluwa. Wato bawan Allah ga da ka gani. Kowane lokaci in ya je filin ƙwallo, kai in ka ga yana ƙwallo baka ɗauka cewa ma wai ma'aikacin ɗan sanda na. San tsaro a wurin ƙwallo ana ba da
To bari mu faɗa ma, kai da gani ka san ba maciyaci na ba, ɗan mai arziki na, don ko mota da yake shiga ka ga irin ta.
Garanti.
Ka ga irin ta dai. Wallahi. Ba ka ce ma maciyaci ba ya ci hanci.
Kowane aiki ai shi na da gado.
To sharabaka da ga 'yan sanda Argungu sun ci can hanci.
Babu To in baka labari.
Babu cin hanci ba rashawa wallahi.
Na yi zaman zuwa Gwazange, wato in kai reporting, a rubuta statement, in ta ganin ƙalubale, amma banda wannan shekarar, dan yanzu ya ɗau mataki tsatsaura akan duk wanda ya san cewa bai aikata aiki na ƙwarai.
To bari faɗa ma, tun daga DCO har ya kai ga inspector, har ya kai da kurtu. Ka gane? Wallahi waɗanga duk in ba kai aiki ba yana cewa a canza mai.
Tabbas.
Don babu magana cin hanci cikin wannan lalura.
Wannan gaskiya ne.
Aiki za ka tsaya ka yi mai tsintsa, in ba ka aiki wallahi ka ga ban mai department ɗin.
Wallahi haka nan na.
Division ɗin ne.
Wannan gaskiya ne.
Don haka shi in ba ka aiki, duk wanda bai aiki, wallahi ba.
Yanzu kai, inda ba mutumin ƙwarai na ba, sarki na ba shi gidan da yake zaune.
Wallahi.
Ina.
Cikin gidan sarauta yake fa.
Ba in faɗa ma shekaran jiya da an ka ce an ga 'yan boko, 'yan kidnapping.
Eh, Ka san ba na so ana haɗin sunan su saboda
Da kai ne ya riƙa bindiga wallahi. Kwantar da hankalinka yadda aka nan. Kwantar da hankalinka.
Ina da ai sama da ni.
Wallahi in dai yana nan. Ba ɗan kidnapping ba, duk da ɗan mi ka tahowa nan. Wallahi sun gama kamai.
Allah dai ya sauwaƙa.
Ba su kama wasu ba. Sun kama wasu suna Birnin Kebbi.
Banda abin ya tulluwa, banda abin ya tulluwa wanda a tare da DPO, wai ta yaya za kai ai na musamman kake.
A kuma gaskiya na.
Kusa da shi kake fa.
A wallahi gaskiya.
Da ka da ɗebo mai ka ɗari, ai yanzu kana jin lafiya.
Ni bari in tashi.
Ubangiji Allah shi mai aiki.
Amin, amin, amin.
Allah shi mai Ni da ni Sai na dawo.
Ba a nesa wallah. Wallahi ba a nesa. To yayi.
Za a talla guru.
Babu damuwa.
Gurayen na za a tallata ko?
Eh, kana ji na ko?
Eh,
Wallahi ina mai tabbatar ma wanga. Samu wanga bawan Allah. Wallahi mu gode ma Allah.
A dole mu gode ma Allah.
Don mutum da wanda ka zama ya ba da shawara duk da ƙara ka kai. Kai bari in faɗa ma yanzu, in dai ba gwaza ka kai ƙara ba. Wallahi duk inda ka kai ƙara. Wallahi in dai masu irin aikin nan na, wallahi in ba can ba ka aikin banza.
Kana ma aikin banza wallahi. Kuma sa'ilin na ya tulluwa. Mudi, wato so nike nima ɗiban nan da za a yi na 'yan sanda. Wato ganin da alburushi katan guda an ce wannan naka ne. Kai ma ka zama ɗan sanda ke.
Kana aikin police?
Da gudu.
To alhamdulillah.
Da gudu.
Ai da ba shi matasa ya kaso irin.
A magana ta ƙare.
Eh, don haka ka shirya. In Allah ya so ɗaukar fara. Kana
Da ni a cikin 'yan sanda. Alhamdulillah zan zama ɗan sanda. Wa ya gani da kaki 'yan sanda.
To, na gode ƙwarai.
To godiya nake, a gaida iyali.
Ai bari in faɗa ma, in dai can na duk wanda annan ni da raka.
What?